Nafilfili da muke yi da shi ne a lokacin da ya zama sallan farillan ta samu wani tangarɗa, ta samu wani ci baya a ta ita, to da sallan nafilfilin da muke yi ne za a sadar da wannan farillan, a ƙara ƙarfafa ta, a toshe dukkanin wani gibi ko dukkanin wani ɗan ƙaramin matsala da ya biyo bayan sallan farilla da muka gabatar. Wannan ita ce babi da kuma hadisin da wannan babin take ɗauke da shi. Malam wace wa rawat Tirmidhi wa hassanahu wa sahahahu al-Albani an Abi Hurairata qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati min 'amalihi salatuhu, fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha, wa in fasadat faqad khaba wa khasira, fa in intaqasa min faridatihi shay'un qala ar-rabbu 'azza wa jalla انظروا هل لعبدي من تطوع فيكمل بها ما انتقص من الفريضة ثم يكون سائر أمله على ذلك. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya fitar, namban hadisi na 393. Haka Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya fitar da hadisin a cikin Sahih al-Jami' nashi, namban hadisi na 2020 daidai. Mala ya ce wa rawat Tirmidhi wa hassanahu. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin nan, ya kuma ce hadisin hasan ne. Wa sahahahu al-Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya fitar da hadisin, shi kuma ya daga hadisin zuwa ga martaban sahihanci. An Abi Hurairata, isnadin hadisin ta take zuwa ga sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Abu Huraira. Abu Huraira mun daɗe da jin waye shi a wannan majalisin mai albarka. Qala Abu Huraira ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi, lalle farkon abin da za a yi mabawa hisabi da shi a ranar tashin alkiyama ta ɓangaren ayyukan shi, salatuhu, ita ce sallan shi. Fa in saluhat, idan har wannan sallan ta zama kubutacciya ce, ƙarfaffiya ce, ingantacciya ce, tana da kyanta da ingancinta, to faqad aflaha, wannan bawa ya rabauta, wa anjaha, wannan bawa lallai ya samu tsira. Wa in fasadat, amma idan ya zama aka duba sallan aka ga sallan ta ɓaci, faqad khaba, to shi ɗin ya taɓe, wa khasira, kuma yayi hasara. Fa in intaqasa min faridatihi shay'un, to da za a duba waɗancan salloli na farilla sai aka ga sallan gata bata cika ba kuma bata ɓaci ba gaba ɗaya, sai dai wani ɓangare na inganci da ƙarfi da islahin sallan ya zama an samu naƙasun ƙarfin ingancin sallan. Qala rabbu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya sai ya ce unzuru, ku duba ku gani, hal li abdi min tatawwu'in, shin bawa na ɗinnan da ya zo da wannan aikin yana da wasu salloli na filfili da ya rinka yi? Fayukammilu biha man taqasa min al-fariida. To idan aka duba aka ga ai bayan farillai da yake yi ya rinka bibiyan waɗannan farillai da sallolin na filfili, ko dai kafin ya sallan farillan ko bayan ya gama sallan farillan. To idan aka dubi waɗannan sallolin nafilfili sai a ɗauko waɗannan nafilfilin a rinka cike, a rinka toshe waɗannan naƙasu da naƙasu da aka hango cikin sallolin shi na farilla. Thumma yakunu sa'iru amalihi ala zalika. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce to sai ya zama sauran ayyukan shi ma a haka za a bibiyan mishi har ya zama an cika su. Ma'ana wannan hadisin, wannan shine ɗaiɗaikun kalmomi na tarjaman wannan hadisin.
In muka sake koma hadisin karo na uku, hadisin yana da alaƙa da babin da yake tare da mu, ma'ana babin da ke mana magana akan faralan sallah akan lokaci da kuma kiyaye ta, sannan da kuma falalan salloli na nafilfili wanda aka sunnanta mana da murunƙayi. Abu Hurairah ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce farkon abin da za a yi mabawa hisabi da shi a ranar tashin alkiyama a cikin hisabin ɓangaren ayyukan shi, to shine ko ita ce ibada ta sallah. A wannan gaban za mu tashi da fa'idoji masu yawa. Fa'ida ta farko da cewa lallai tashin alkiyama akwai me? Akwai hisabi. Menene hisabi? Shine auna ayyuka. Ayoyi masu yawa sun zo dangane da ƙarfafa da bayyanar da wajabcin na hisabi da Allah maɗaukin sarki zai yi mabayi a ranar tashin alkiyama. Ubangiji ta'ala yana cewa faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Haka a wata ayin yana cewa wal waznu yawma idhin al haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yajhaduna. Waɗannan ayoyi guda biyu ba su kenan ba kawai, ayoyin da suke magana akan auna mizani da hisabi a ranar tashin alkiyama suna da yawa cikin Alƙur'ani, amma ya ishe misali waɗannan ayoyi guda biyu. Aya ta farko, ayoyi guda biyu na cikin suratul A'rafi, Ubangiji ta'ala ce wal waznu yawma idhin al haqq. Kaga awo da hisabi yawma idhin a ranar tashin alkiyama al haqqu gaske ne. Faman thaqulat mawazinuhu, Allah ya ce dukkanin wanda mizanin shi ya zama tayi nauyi, Allah ya ce fa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu samun babban rabo, Allah ya sanya mu a ciki. Sai ya ce wa man khaffat mawazinuhu, amma dukkanin wanda aka je auna mizanin shi, aka je yi mishi hisabi, sai aka samu mizanin kyawawan ayyukan shi sun yi sakwa-sakwa, munanan ayyukan su suka rinjaye kyawawan ayyukan, sai Allah ya ce fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne waɗanda suka yi hasaran kawunansu, bima kanu bi ayatina yadhlimuna, na yanda suka rinka zalunci ga ayoyinmu, suka zalunci kansu sai zama basu bi ayoyinmu ba. Sura ta biyu ko in ce ayoyi guda biyu, ayoyin da suke nan ƙasa tare da mu, faɗin Allah madaukin sarki fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Amma kaga wanda ma'aunan shi a filin tashin alkiyama a wajen hisabi ya zama suka yi nauyi, Allah ya ce fa huwa fi 'ishatin radiya, wannan babu shakka shine yake cikin rayuwa yardajjiya, zai yi rayuwa mai daɗi yardajjiya, Allah ya sanya mu a ciki. Sai Allah ya ce fa abu amma man khaffat mawazinuhu, amma dukkanin wanda mizanin shi na kyawawan aiki suka sakwa-sakwa, ba su da nauyi, ba su da girma da kima, Allah ya ce fa ummuhu hawiya, to wannan makoman shi ita ce wutan hawiya. Wa ma adraka ma hiya, ka san mecece ake kira da wutan hawiya kuwa? Allah ya ce narun, wata wuta ce hamiyatun mai kunan gaske, Allah ya kare mu. Waɗannan ayoyi guda biyu ayoyi ne waɗanda suka fito a fili ƙarara cewa cikin abubuwan da za su kai komo a filin tashin alkiyama akwai hisabi, akwai auna ayyuka. Shi yasa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi bayani dangane da yanda za a auna ayyuka a ranar tashin alkiyama. Malamai suka yi magana iri biyu ko uku da cewa a ranar tashin alkiyama auna mizani, me za a auna, kuma ya za a yi awon, kuma wa za a auna.
Wasu malamai suka ce abin da za a auna shine ayyukan bayin. Waɗannan ayyuka da muke, sallah, azumi, sadaka, zumunci, sada zumunta, to waɗannan ladaddakin da suke hawa ana zuwa ana taskace su a mizanin kyawawan ayyukanmu, wal amalu salihu yarfa'uhu ko, to su ɗin su za a tattaro, su za a auna. Wasu malamai suka ce a'a, ba ayyukan ne za a auna ba, abinda za a auna shine su ayyukan, amma ba su ɗin kawai ba. Ayyukan ne za a suranta su su koma wani gangan jiki, kaman ka ce mutum, amma ba mutum na zahiri ba, a'a, mutum ne na aikinka, aka dunkula wannan aikin aka fitar da shi a matsayin mutum, to shi ɗin za a auna. Wannan ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake magana akan ni'imomi da kuma azaban kabari, da cewa a ranar tashin bayan an rufe mutum, an zo an gama mishi waɗannan tambayoyi guda huɗu ko guda huɗu ko guda uku, idan ya amsa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yana zaune sai ya ji wani ƙanshi ya dumfaro kabarin shi. Wannan bayan an buɗe kabarin, bayan an haska kabarin, bayan an jefo mishi ko an yi mishi wani wayarin na gidan ƙanshin gidan aljannan shi, to yana zaune kawai sai ya ji ƙanshin wata turare ta tunkaro. Ya waiga inda ƙanshin turaren ya tunkaro, sai ya ga wani mutum kyakkyawa yana sanye da farin tufafi, yana mushi murmushi da dariya da haba-haba. Sai ya zo wajen shi, sai ya rungume shi, sai su gaisa, sai ya hau fira da shi. Amma a ƙarshe kafin a fara firin sai ce, kai waye ne? Ban gane ka ba. Man anta, wane ne kai? Sai ce, ana amaluka salih, ni aikinka na ƙwarai ne. Mana aikinka na ƙwarai da kai shi aka tattara, aka tattara, sai aka sawwara, sai aka yi shi a matsayin gangan jiki kyakkyawa kamar yadda kake gani na nan. To ni ɗin shi ne, kuma abin da ya kawo ni nan, na zo ne in taya ka mai tafira daga nan har ranar tashin alkiyama. Haka wanda ya zama fajiri ne bai iya amsa wancan tambayan ba, wanda ya zama kafiri ne ya kasa amsa waɗancan tambayoyin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ƙara ƙuntata kabarin shi, a matsa kabarin shi, sannan a turo mishi da balbalan bala'i da tashin hankali da zafi da ƙuna na gidan wutan shi. Sannan yana cikin wannan yanayin sai ya ji wani turare mai warin gaske, mai ɗoyin gaske. Ya waiga ya ga ta ina wannan turaren ke fitowa, sai ya ga wani mutum baƙin ƙirin tare da baƙin tufafi da baƙin fuska da baƙin yanayi, kuma ya zo da kayan duka. Yana zuwa sai ya ce mishi, ka san waye ni? Da yake shi ba mutumin kirki na ba, shi ba ma zai bari ya tambaye shi ba, shi ne zai tambaye shi, ka gane ni? Zai ce ban gane ka ba, waye kai? Ka zo da baƙin fuska da baƙin bishara da baƙin shiga, wane ne kai? Sai ya ce mishi, ana amaluka sayyi, ni mummunan aikinka ne, mummunan aikin da ka ƙuna kana yi, ka shekara kana yi, na ƙarya da sata da kafirci da bida'a da zinace-zinace da shirka da dukkanin abin da yake sabon Allah ne. To zunuban ne aka sawwara, aka dunkula, sai aka yi shi a matsayin gangan jiki da irin wannan yanayin. Ya ce kuma ka san abin da zo mu tattauna da kai? Ce a'a. Zai ce na zo ne mai ta ɗanɗana maka azaba da bala'i sai ranar tashin alkiyama. To sai malamai suka ce waɗannan ɗin su za a auna. Mun ji magana biyu. Magana na uku, malamai suka ce wanda za a auna shi mutum ɗin karan kanshi, shi za a auna a matsayin mai awon hisabi, ba aikinka ba, ba gina aikinka a matsayin halitta na kyakkyawa ko na mummuna ba, kai ɗin karan kanka kai za a auna. Amma awon me? Awon nauyin imani, ba awon girman jiki ba. Suka ce wannan kuma yana hadisin Abdullahi ɗan Mas'udin radiyallahu anhu, Saboda shi Abdullahi dan Mas'udin, in karanta shama'il nashi, sifofin shi da tarihin shi, mutum ne wanda yake yana da ɗan ƙaramin jiki, mutum ne kamar ka iya cewa ɗan lange-lange haka, wasu har suka ce yana da ɗan shanyewan ƙafa. Wata rana a cikin garin Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ruwaye sun zo da yawa dangane da meye dalilin, amma dai ya buƙaci da ya zama a hau saman itace a biya ko a yi wani buƙata da manzo Allah sallama shi ya ce a yi. Carab Abdullahi dan Mas'udin sai ya hau saman itacen ne saboda aikin manzo Allah sallama ne, umurnin shi ne. Cap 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 cap, ka san dan lange lange a wajen hawa sama, yanzu cap sai ga malam ya kai, kai ko kana da nauyi, kana ƙasa kana nishi, shi ko carab cap ya kama ya hau. To lokacin da Abdullahi dan Mas'udin ke aikin da manzo Allah sallama ya sa shi, sahabban da suke ƙasa, sai Abdullahi dan Mas'udin kafan shi ɗin wanda take yar shanyayyen sai ya sako ta ƙasan mene, a ƙasan reshe, sai suka ga tana ɗan rawa haka, gyanggyalgyal gyanggyalgyal gyanggyalgyal, tana ɗan rawa haka. Sahabbai sai suna nuna kafan suna murmushi, irin kun ga yadda kafan, kun ga kafan, kun gani, irin ana wasa ana murmushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya lura ga irin abin da sahabbai suke ma kafan Abdullahi dan Mas'udin, sai ya waigo ya ce musu, kai, atadhakuna min saqi ibn Mas'ud? Yanzu dariya kuke saboda wai kun ga kwabrin Abdullahi dan Mas'udin? Yace wallahi, ya ce ina mai rantse muku da Allah, innahuma, kun ga kowane kwabri ɗaya cikin kwabrin Abdullahi dan Mas'udin, athqalu fil mizan min jabal Uhud. Inda za a ɗauko kwabrin Abdullahi dan Mas'udin ƙwara ɗaya a sa shi a mizanin ɓangaren dama, a tumbuko dutsen Uhudu. Kun dai san dutsen Uhudu ko? Waye bai san dutsen Uhudu ba nan? Wanda bai je ba ko? Allah ya kai ku. Ai ni na je malam, ba ɗaya ba ba biyu ba, amma a TV. Ai nan na san dutsen Uhudu malam, kana shiga za ka ga yana ana hasko maka. Me kake man dariya kai kuma? Ko baka yadda ba ne? Wanda ya je aikin hajji da umra, je ka tambaye shi ya girman dutsen Uhudu. To in kaga girman dutsen Uhudu ko, to abin da yake ƙasa na dutsen Uhudu ya ninninka abin da kake gani. Eh, wannan shine wani aya a halittar duwatsu. Ba Allah ya ce wal jibala autada ba? Duk wata dutse da ka ganta a kafa a ƙasa ko, to abin da take nutse a ƙasa ya ninninka abin da ke sama. Saboda ai ita dutsen amsa ta me ma'anan autada? Wal jibala, Allah ya sanya ƙasa, ya sanya duwatsu autadan, su zama me? Su zama turaku, su zama kusa. Ai shi yasa ake ce ma kusa watat. Ai akan in ka ɗauko kusa ka haɗa da katako ka buga, abin da kake gani a sama daidai yake da abin da ya nutse a mene, a cikin katako. To haka duwatsu suke. To kwabrin Abdullahi dan Masudin na kafa ɗaya kadai, in aka ɗaura ta aka sa ta a mizani ƙwara ɗaya, aka tumɓuko dutsen Uhudu tun daga ƙasan shi aka ɗaura ta ɗaya ɗaya ɓangaren, to wallahi al'azim kwabrin Abdullahi Masudin sai ya mene, kawai za ga ya juyo dutsen Uhudun, kawai zai kifar da shi. Wannan hadisin sai malamai suka ce to ashe wannan yana nuwa a lahira da Allah ya ce za a yi hisabi, za a auna ayyuka, ashe akwai gaban da in an zo ma mai aikin ma za a auna. Saboda gashi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce innahuma fil mizani athqalu min jabal Uhud. Kwabrin Abdullahi dan Mas'udin aka daura a mizani sun fi dutsen Uhudu nauyi. Wannan shimfiɗan da bayanan da muka yi, a Sheikh Muhammad Nasiru, a Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin shi ya ɗauko su a wajen tafsirin fa amma man thaqulat mawazinuhu, shi ya kawo waɗannan na hisabin da za a yi a ranar tashin alkiyama, kuma hisabin me za a auna, wa za a auna. Shi ya ɗauko waɗannan bayanan a dunkule, ya ce wajibi ne kai imani yanda muka kawo sahu ukun nan da malamai suka ce za a yi hisabi, to kakka ce ɗaya za a yi ba ɗaya bai ce duka sai an yi.
Ma'ana da aka ce za a yi hisabi a ranar tashin alkiyama, to za a yi hisabi na auna ayyuka, za a yi hisabi na ayyukanka a sawwara shi ya koma gangan jikin ɗan adam, sannan kai karan mene za a auna ka. To amma kaga auna kan da za a yi ba aunawa ne na me, na jiki ba. Dan na jiki ne kaga su abba duk sai sun buge mu. To ba maganin cin biredi ba ne ballantana a ce ai tunda a nan ne za a buge mu. Magana ne na me, imani. Za a auna ka ne a skeli sai a ga me, imano. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sau da yawa zaka ga wani ga girman jiki, amma da za ka ɗaura shi a mizanin kyawawan ayyuka ko mizanin mutanen kirki, wallahi ba zai wuce nauyin shi, ba zai kai fuffuken sauro ba. Manzo Allah sun ce so da yawa kuma za ka ga wani wanda baka damu da shi ba, lange-lange wanda ba komai ba ma, ba ma a ɗaukar shi, sanin shi ma sai kai ta kwatance ma ba a gane shi ba, amma wannan wallahi ya fi sama da miliyan 1000 a wajen Allah. Allah ya fi son shi akan saura. Ashe me ya kamata mu ƙoƙarin gyarawa? Zukatanmu, imaninmu, tarbiyyarmu, zamantakewanmu a wajen auna ayyuka da hisabi, sai ka waye gari an wuce lafiya. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da za mu ƙara da shi a cikin gaban nan. Awwalu ma yuhasabu, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi salatuhu. Gaba na biyu, fa'ida na biyu da ya kamata mu ɗauka a wannan gaban, ashe a ranar tashin alkiyama za a auna ayyuka, za kuma a auna me, wani abin da ba aiki ba. Me dalilin haka? Ga manzo Allah ce min amalihi. Ashe akwai abin da kuma za a dauna auna ba me ba, ba aiki ba. Me kenan? Shine za a yi maka hisabi, bayan hisabi na ayyukanka, to kuma za a yi maka hisabi dangane da mutuncin da ka ci tsakaninka da mutane. Inna dima'akum wa a'radakum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Lallai jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne a kawunanku. Manzo Allah sallallahu ya karanta wannan rana Hajjatul Wada, shekara ta 9 bayan hijira. Ya tabbata a cikin hadisi, idan aka zo ɓangaren auna ayyuka, aikin da za a fara auna ita ce sallah. Amma idan aka zo auna ɓangaren mutunci da jina ne, to farkon abin da za a fara aunawa shine jinanan mutane. Wane ya zubar ma wane da jini, wane ya kashe wane, wane ya ci mutuncin wane, wane ya zagi wane. Waɗannan ɗin su ma wani ɓangare ne da za a yi hisabinsa a daban. To shi sa manzo Allah sallam ya ce farkon abin da za a fara hisabi shi a ɓangaren ayyuka shine sallah. Farkon abin da za a fara hisabi da shi ta ɓangaren jina ne shine wane ya zubar da jinin wane, wa ya kashe wane. Mun gane maganan? To amma a nan gurin min amalihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa in saluhat, idan aka ɗauko sallolin aka duba sai aka ga sallolin sun yi, sun zama nagartattu. Ta yaya za su nagartu? Ya zama sallan ya nagartu tun wajen inganta sallan, kayi ta a lokacinta, kayi ta da cikakken tsarkinta, kayi ta da cikakken alolanta, kayi ta da cikakken niyyanta, kayi ta da cikakken cika dukkanin abin da yake da alaka da ita da sunan sallah, min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Kayi sallan a wannan sigan, a wannan yanayin. Sannan kayi sallan da kiyaye wancan ka'idan da nan dingi karanta mana, ka'idan sanda inda yanda, kayi ta kuma kayi don Allah. Sai aka duba aka ga sallan saluhat, ta inganta. Manzo Allah ce faqad aflaha, wannan bawa ya rabauta. Ko ka ce faqad aflaha, wannan bawa dan gidan aljanna ne. Haka ne mana.
Ba ya ce qad aflaha almu'minuna ba? Sufa mai fara kawowa? Sallah. Allazina hum fi salatihim khashi'un. Can da ya gama sai ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizuna. Ga sallan ta cika da khushu'i, gashi kuma an kiyaye ta kuma an kyautata ta. To faqad aflaha, wannan bawan ya rabauta, ya shiga aljanna. Wa anjaha, wannan bawan ya tsira. In ana ƙirga waɗanda suka tsira, to lallai yana cin wanda ya tsira ya kuma rabauta. Manzo Allah ce wa in fasadat, amma da za a duba wannan sallan aga ta ɓaci, to faqad khaba, wallahi tabbas ya tabe, wa khasira, yayi hasara. A duba dai sallolinka a ga ta ɓaci. Me ta ɓaci? Baka dame da sanin ibadan zuwa sanin sallan ba, baka damu ga san yaushe lokacin sallah yake shiga, yaushe yake fita ba. Ya me ke da alaka da kyautata sallan ka tun daga abin da ya shafi ina za ka yi sallan tsarki? Baka dame da sanin ya za ka yi alola yanda ya zo daga nassin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi baka damu da kyautata sallan tun daga ladubban zuwa masallaci, ladubban sallan, ladubban kabbaran harma, ladubban karatun Fatiha, ruku'u, sujjada, tahiyya, sallama, ba zikar bayan gama sallah, duk baka damu da wannan ba. Qad khaba, to wannan din ya tabe, wa khasira, ya yi hasara. Kaga wannan ana fa ƙirga maka wanda yana sallan ne, ba a maka magana wanda bai yi ba. Dama can wanda aka duba sallan aka ga bai yi ba, ai shi ba ma yana wannan layin hadisin ba ne, yana layin hadisin arna ne, saboda ba sallah yake ba. Wanda ko bai sallah, ina ruwan shi da musulunci? Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara. An riga an wuce shi, dama can ya riga ya wuce. Ana maka maganan wanda gashi yana sallan ne, sai aka duba aka ga ga sallan an ganta, amma aka duba aka ga ta riga ta ɓaci, ba a kyautata ta da abin da yake da alaƙa da ita ba. Sai manzo Allah ce faqad khaba, shi mai sallan ya fata be, wa khasira, yayi hasara, yayi hasara. Kaga wannan yana tsoratar da kai abu biyu. Abu na farko, yana tsoratar da kai wajibcin lizumta maka yin kanka yin sallah. Na biyu, wajibcin lazumta ma kanka duk lokacin da ka meke za ka yi sallah, to yi ƙoƙari ka roƙi Allah kai duk abin da za ka yi wajen kar sallan nan ta faɗo cikin, za a ƙirga ta cikin fasadat. Shi yasa ya ce in fasadat faqad khaba wa hasira. Manzo Allah ce fa in taqasa min faridatihi shay'un. To da za a duba sallolinka na farilla, sai aka ga sallan kayi amma tana da wasu naƙasu, an samu wasu matsaloli, an samu wasu gibi-gibi can, an samu wajen can, ita sallan su bayan an ɗauko ta sai aka ga in dai za a buƙesta ne, to a maki 100 bai kamata bai baka ci ko 15 ba, kaga ya in ta ƙasa ko kila baka wuce 20 ba in ta ƙasa, baka wuce 40 ba in ta ƙasa. Da yaushe ne za a ce shikenan ana fatan kame ka fara cin nasara, ka zama ka samu pass? Shine daga 50.1 ko? Eh mana, ai shi Allah yana duba da menene? Yana dubi da me? Wanda ya samu rinjaye, ba duka ba, ai ba za ka yi cinyewa ba dama. Eh, a dai samu a dai fasin kawai. Ta haka a wajen Allah wanda yake da 50.1, to malam ya wuce. Kaga ya faɗi 49.9 kenan, kawai dot ɗaya ƙara masha. To a wajen Allah kai ka gane wani dot kawai pass ne kawai, malam shiga aljanna kawai. A wajen jami'a ne sai a ce to pass, excellent, third class, second class, waye waye, oh ho oh oh, shi ne Allah ka riga ka wuce malam. Eh, ka riga ka wuce kawai.
Shi sa manzo Allah su wani sahabi ya ga wani sahabi ya ɗaga hannu yana addu'a yana, ya Allah ka bani gida aljanna, bene ya zama mai farin fenti mai kaza. Ce kaga ka kana bata ma kanka lokaci, malam roki Allah aljanna kawai a riga an gama. Ai shi sifan da ka gani ba sai ka lissafa, tun da ka ce aljanna ya amsa ya hango sifan zai fitar maka da shi yadda sifan yake. Dan adam ne yanzu aka roke shi sai ka bashi kamanni. Eh mana. To shine fa in intaqasa min faridatihi shay'un, idan aka duba aka ga sallan farillan nashi wani abu ya ragu, qala ar-rabbu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya sai ya ce unzuru, kai mala'iku ku je ku duba a ina, a taskan bankin wannan bawan. Me za a duba? Halli abdi min tatawwu'in, bawana yana da wasu sallolin nafilfili da yi. Idan aka duba sai aka ga eh, ai ga tahiyatul masjidi kana yi, ai ga raka'atul fajr kana yi, ai kana yin raka'a huɗu kafin azhar, huɗu bayan azhar, ai ma gashi an hango kana raka'a huɗu kafin la'asar, gashi an hango kana raka'a biyu bayan sallar magriba, shafa'i da wuturi baya wuce ka. To dama dun an taskace maka wannan. Manzo Allah ce fa yukammilu bihi man taqasa min al-fariida, sai Allah ce to a ɗauko waɗannan nafilfilin a ranka cike maka inda ka samu na naƙasa a farillanka. Don haka an duba sallan farillan subahinka na yau sai aka ga a cikin 100 ka ci 15 ne, sai Allah ce to a ɗauko shafa'i da wutarinka na kwana uku, sai a ɗauko shafa'i da sai a cike, sai a ga makin ya hau amma ya tsaya 45 ne, sai Allah ya ce to a ƙara wani shafa'i da wutarin, sai a ɗauko sai a ƙara, sai a ga to an samu 51, sai a ce oke to subahin nan ta shiga, oke to a ɗauko azahar, azahar oba 100 ka ci 30 ne, ka ɗan yi ƙoƙari, sai a ɗauko a yago shafa'i da ko raka'atul fajirinka guda biyar haka sai a ɗaura a ciki. Idan an ɗaura sai a ga eh lalle ya hau 53, sai a ce oke to a aje azahar ɗin shi ma ya wuce, haka la'asar, haka magriba, haka isha'i, haka za a rinka yi. Shi sa wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da sallan farillan ɗayan ku duk irin yadda tufafin ku ke yayyagewa, sai manzo Allah sun ce a duba a cikin ayyukan shi ko akwai nafilfili. In aka duba aka da shi, sai manzo Allah sun ce sai a rinka yin faci irin yadda ake facin riga. Za a ɗauko sallan magribanka, ai sallan magriban su, kar mu ce a nan ko duk dai nan muna fatan an riga an wuce fas ɗin, sai a ɗauko sallan magriban su can, sai a duba a ga ta ya galgale ta yage, inda mutum zai sa rigan ba zai rufe mishi al'aura ba. To sai a nemo sallan farillan da kai bayan magriba da shafa'i da wuturi, to sai a rinka faci irin yadda ka san ake faci riga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan an dan gyara ta ta yadda za a sa al'aura ya rufu, sai a ce oke to shikenan sallan magriban ya wuce, ya wuce. Wannan hadisin yana nan daɗa nuna mana me falalan kiyayewa da kyautata sallan nafila. Karka yadda ya zama baka sallan nafila, musamman sallan nafilfili. Sallan nafilfili iri biyu ne, akwai mutlaq akwai muqayyad. Sallan nafila muqayyad su ne sallolin nafilan nafilfilin da aka ƙayyade, su ne waɗannan sunanin rawatib ɗin da hadisin na Aisha ta ce manzo Allah sallallahu ce dukkanin wanda ya kiyaye ya kyautata rakawoyi guda 12 a ranar shi da yini, an gina mashi gida a aljanna. Ta ce huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magriba, biyu bayan sallar isha'i, biyu kafin sallar subahi. Kaga 12 kenan. Manzo Allah sun ce wanda yayi wannan an gina mishi gida a aljanna. To bayan an gina maka gida a aljannan, su kuma waɗannan raka 12 za a ije su, saboda a ranar tashin alkiyama in farillan ka ya samu matsala a mene, a maka faci da su. To kaga waɗannan misali ne na sallolin nafilfilin da suke muƙayyadai, ba su kenan ba. Cikin sallar nafilfilin da suke muƙayyad, a sallar nafila na salatu duha, sallan walha, ai muƙayyad ne.
Yana da me iyakan shi, mafi ƙarancin shi raka'a biyu, mafi yawancin shi raka'a takwas. Kaga an ƙayyade. Muqayyad shine dukkanin sallar nafilan da an ƙayyade mishi adadi, an ƙayyade mishi lokaci. To amma sallar nafila mutlaq fa, shi kuma shine sallar nafilan da a sake yake, ba a ƙayyade mishi lokaci ba, ba a ƙayyade mishi adadi ba. Misali sallan tahiyatul masjidi, kaga shi ba a ƙayyade mishi lokaci ba, duk lokacin da ka shiga masallaci za ka yi, duk da yake an ƙayyade mishi adadi raka'a biyu ake yi. Mun gane ko? Misali salatu tauba, sallan da manzo Allah sun ce idan ɗayan ku ya aikata wani zunubi ya kyautata alola, ya sallaci raka'a biyu, roki Allah ya yafe mishi, Allah zai yafe mishi. Kaga ita ma wannan muqayyad ne, afwan mutlaq ne, saboda ba a ce ga wani kowane lokaci zaka iya yin ta. Salatul istikhara, sallan neman zabi, ita ma kaga me mutlaqa ce, kowane lokaci zaka iya yi, hatta lokacin da aka yi hani ka iya yi. Ita ma dai an ƙayyade mata me adadinta, saboda raka'a biyu ake yi. To amma duk sallan nafilan da kaji tana da falala kaza, tana da kaza kaza, wannan ana maganan kayi ladan na nan, sannan za a aje ita sallan a ranar tashin alkiyama. Idan ana buƙatan sallan ka a yi mata wannan cikon, a yi mata wannan faci-facin, to su za a tattaro a yi mene, a yi wannan cikon, a yi wannan faci-facin. Wannan yake nuna maka ashe wanda ba ruwan shi da sallan nafila, malam yayi hasara. Wanda ba ruwan shi da yawaita sallan nafilfili, malam abin ai mishi jaje ne. Ka zama kana da riko da sallan nafilfili, musamman sallan nafila a gida. A'a, wannan ai ba za ka haɗa ta ba ta daidai da wanda zai sallan nafila a masallaci ba. A gida ya fi falala da daraja. Mun gane ko? To amma in ka san ba za ka iya yi a gidan ba saboda yara ko ba ka samun sukuni, suka ta abinka a masallaci. Amma abin da ya zo dangane da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sallolin nafilfilin shi kusan kakaf ɗinsa a ina yake yi? A gida yake yi. A gida yake, a gida yake raka'atul fajr, a gida yake raka'a huɗu baya kafin azhar, a gida yake raka'a huɗu ko biyu bayan azhar, a gida yake raka'a huɗu ko raka'a biyu bayan magriba, a gida yake shafa'i da wuturi da qiyamul layl, duk a gida yake. Salatul layli, salatul duha, sallan walha, duk a gida yake. Saboda haka da za ka riƙe sallan nafilfili a gida, to darajanta da kimanta da ladanta ya fi ka zo ka yi ta a masallaci. Ai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kar ku mai da gidajenku kamar makabarta. Me yasa ya kamanta da makabarta? Irin yanda aka haramta mutum ya je ya sallah a makabarta, to kada ku koma gidajenku kuma kun mai da su kamar makabarta. Ku rinka salloli a gida, amma sallolin me? Sallolin nafilfili. Ya inganta al-Imam Tirmidhi ya buɗe babi, shine babi na 44 cikin jerin babi dubukan da ke cikin littafin Shama'il Muhammadiyya na al-Imam Tirmidhi. Babin da ya buɗe na 44 shine babin da ke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai yi sallar nafila yana yin sallar nafila ne a gida. Saboda haka kar ka mai da gidanka kawai wuri ne na ka je ka ci abinci ka kwanta kai bacci. A'a, a san wani lokaci da a gidanka, a san wani waje da ka ije wannan wajen domin sallah ne da ibada. A Sheikh Muhammad Salihu Al-Munajjid ya yi littafi, cikin littafin shi arba'una nasiha li sulahil buyut, nasihohi kwara 40 don samun ingantaccen gida. Nasiha na biyu da ya kawo a cikin jeren giyan waɗannan nasihun shine wani nasiha da ya yi ma nasihan take da ij'alu buyutakum qiblatan, ku sanya gidanku ya zama alƙibla. Da ya tashi fassara gaban ya ce abin da nake nufi shine a cikin gidajenku ku riƙi wani waje da nan za ku rinka salloli na nafilfili, nan za ku rinka ibada, nan za ku rinka karatun alƙur'ani, nan za ku rinka mudarasan ilimi. Ya zama iyalanka da zaran sun shigo ɗakinka suka ga ka kurɗe ka duke a daddumanka, to su gane wannan ba lokacinsu ba ne, ka fara fira ne da zamantakewa da miƙa al'amarinka ga Allah.
Gidanka zai albarka, ‘'ya'yanka zai albarka, za su yi albarka, arzikinka zai ƙara albarka. Kar mu koma da zaran mun mai da gidajenmu kawai mu je mu kwanta mu bacci, mu ci abinci, mu fito. A'a, ya zama minti 20 kafin kiran sallah ka yi alola, ka yawaita sallah. Shi sallan nan da kake kira, kana kiran ma gidanka da kanka da tarbiyyan gidanka albarka ne, saboda sallah na buɗe mala'ikun rahama su zo. To don haka sai ka buɗe ma gidanka su zo, kuma shi ya fi daidai, shi ya fi kamata a ce. Saboda haka mu mai da gidajenmu ya zama nan ɗin za mu yawaita salloli, musamman sallolin nafilfili. In an gama a masallaci, to an gama ne za mu sallaci sallan farilla. Sai manzon Allah su sallam ya ce sun mai kunu sa'iru amalihi ala zalika. Manzon Allah ce ba wai sallan mutum ne zai a yi haka ba, a'a, haka sauran ayyukan shi. Kun ga sallah dai mun ce idan farillan bata cika ba, sai a cika ta da mene? Da nafilfili ko? To haka azumi, za a ɗauko azuminka na Ramadan da ta gabata, in aka duba aka bata cika ba, sai Allah ce to a duba ko azumikan nafilfili da kake yi, azumin Alhamis, azumin Litini, azumin Tasu'a da Ashura, azumin yawmu Arafa, azumin me ayyamul bid, ay azumin sitti Shawwal, waɗannan azumuka sai a ɗauko a rinka a cike Ramadan ɗinka. Haka zakkanka, sai aka duba aga zakkanka ta cika, sai aka bata cika ba, akwai wasu 'yan gibe-gibe, sai a ce to a ɗauko sadaka da kake na yau da kullum, sai a ɗauko waɗannan sadakan sai a cika kanka. Aikin hajjinka, sai aga aikin hajjinka ya cika, to kaga ba wani matsala. Amma da aka duba aikin hajjinka sai aka bai cika ba, akwai bukatan a cika ta, sai a duba to akwai wani aikin hajji da ka sake yi na nafila, to sai a ɗauko waɗannan aikin hajjin nafilfili a ci gaba da cikawa har a cikar da aikin hajji ƙwara ɗaya wanda yake shi ake nema. Shine sun mai kunu sa'iru amalihi ala zalika. Ma'ana hadisin yana nuna sadda mu yan uwa masu albarka, duk ibadan da ka ji ga faralinta ga nafilfilinta, ana so duka ka riƙe shi faralin kai iyayenka wajen kyautatawa, sannan nafilfilin ka zama ka yawaita yi, saboda a kiyama idan ya zama faralin ta samu naƙasu, to waɗannan nafilfilin za a ɗauko me a cike su. Kaga nafilfilin sallan farilla me sallan nafila, nafilfilin zakafa sadaka, nafilfilin azumi fa azumuka na nafilfili, nafilfilin aikin hajji fa aikin hajji, nafilfilin umara fa wata umaran mana, wata kisa in kana da dama kaka tsaya wai ka ce so ɗaya ko so biyu za ka yi aikin hajji, ka rinka yi akai akai. Umara ma ka rinka yi akai akai, ba ka talauci, in ji hadisi. Manzo Allah sai ce da aikin hajji da umara suna kora talauci da zunubi, irin yanda ka san idan ka sa wuta a ƙarfe yake tafi da datti a wannan ƙarfen, to haka mene aikin hajji da umara suke kora zunubi kuma suke kora talauci. Mun gane magana? Wannan masu kuɗi za su gaya muku wannan. Akwai wanda in ya ɗan yi brok haka ko kasuwa ba buɗi, kawai sai ga ya tafi umara. Ai ya je roƙo buɗin ne, kafin ya dawo kansa ya ga buɗin ya zo. Ga lada ga la'ada kuma, ga lada ga la'ada. Amma ya je don Allah, ba ya je don kuma me, don buɗin kasuwa ba, ya je don Allah. To haka manzo Allah sallallahu alaihi yake nufi, shine sun mai kunu sa'ir amalihi ala zalika. Ma'ana muhalli shahid mafi girma cikin darussan da za mu ɗauka a wannan hadisin shine muhimmancin kula da ruko da sallan nafilfili, musamman sallan nafilfili masu kima daraja guda biyu, wanda ya tabbata a hadisi manzo Allah sallama ko tafiya yake baya barin su, shine sallan nafila na shafa'i ko in ce witiri da kuma raka'atul fajiri. A wannan manzo Allah sallama ko tafiya yayi baya barin su, baya farin su. Saboda haka waɗannan sallar nafilfili kar mu wasa da su. Sannan cikin sallar nafilfilin da suke da daraja, kaga irin sallar nafilan sallan walha yana cikin sallar nafilan da yake da daraja ƙwarai da gaske. Salatu duha ko Salatul awwabin hina tarmidul fisal da sauran hadisai da suka zo dangane da falalan shi. Sannan na biyu, yana da ba hadisin yana da nunasar da mu mu yi ƙoƙari wajen kyautata sallah. Nan baka sani ba, ƙila kar kai dogaro ka ce bari ka zo kai sallanka, kai kuf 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 kai ka gama. In an magana ka ce ai kana tara na filfili don gyara su. To ka sani ko na filfilin za su iya gyara farillan naka? Shi na filfilin ma guda nawa kai? Yi ƙoƙari in ka tashi za ka yi ma Allah sallah, ka yi ƙoƙari ka yi iyayenka ya zama sallan da za ka yi insha Allah a waye gari a sallan kawai ita kawai saluhat, ba sai an je an ɗauko ta nafila da za ta cike ta ba. To wannan kuma ba za ka samu ba sai ka je wajen malamai sun koyar da kai ita sallan da yanda ake ladubban sallah, ita sallan a ilmance, a aikace, da kuma yanda ake yi. Na sha karanta mana da yawa daga cikin malamai idan sun je an goma karantar da su hadisan da suke babin sallah, to kuma sukan cire girman kai sai su ce ma malamin, to akar makalla mun ji mun gama wannan littafin ko, to yanzu abin da muke so in Allah ya kai mu sati mai zuwa sallolin nan gaba ɗaya aikace za a yi. Mun yi darasi da wasu dattijai shekara kamar 5, 8 haka. Dattijai ne masoya son karatu. Muka gama littafin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi min at-takbiri ila taslimi na Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya mishi rahama, duka muka gama. Bayan mun gama ina ta gaggawa wai a sa wata littafin, suka ce ina ai malam ba za a sa littafin ba. Na ce me za a yi kuma kenan baba? Dattijai ne fa suka kawo fikiran, suka ce ai sati mai zuwa duka da ruku'un nan da sujada nan za mu zo mu yi ne, ka zo ka gyara mana, ka yi mana sannan mu yi, in mun yi ka gyara mana, ka saita mana. Haka ko aka yi sati da ya gabata, tun da kabbaran harma maka ɗauko ɗaya ne kawai yanzu ya rage a cikinsu, kuma a dukkansa har suka bar duniya ban san wanda bayan wannan darasin na gan shi yana gabatar da ibada sallah na ga ya saba da wancan karantar da muka yi, ban san shi ba. Yanda na shimfi ruku'u, to wallahi ba maganan ai tsufa yayi ciwon baya, a'a haka suke shimfiɗawa. In ne magana sai ce baba baba aka sai ce ka ba malam kenan, ai wani ci ai Allah fa ya ce me ba kai ka ce ba, sai an ma zare mai ido ba kai ka ce, na ce ya ni ne, sai to haka ko za a yi. Ni sai zama sun ma fi ni son aiki da karatu. Ɗaya daga cikinsu ya ce min malam kaga yanzu yadda ka koyar da ni, ce ya ce yanzu ina zuwa matana zan tasa ta sai na koya mata, kuma wallahi sai da ya je mata. Yana zuwa ce tashi kin tana ma bace shi tashi je ki alola, sallan nan duk bai mu iya ba, duk ba mu iya ba. Ta zo haka ya koyar da ita sallar ruku'u sujjada aka yi aka gama. Ɗaya ne kawai yanzu ya rage a unguwanmu, duk sun rasu. To wani lokacin yana da buƙatan wannan, yana da buƙatan wannan. In ka koma ka fahimta ka galibi ilimin da yake da alaƙa da karatu da aiki to ba fa a gane shi bayan karatun sai an yi aikin. Kamar matsalan abin da ya shafi wankan gawa ne, su da za a zo a ta maka bayani, a fassale maka, kai ma ka ce ka gane kuma ka ganar. Wallahi da za a zo a je maka gawa a gabanka sai kana ma inda inda to ta ina ma za a fara, me ma aka ce farko. Amma lokacin da aka yi shi a aikace, wani lokacin ba bukatan ma ya zama kayi me ka ce wai sai an karantar da kai. Shi sa Uthman dan Affan ɗauki hadisin Aban bawan shi, bararren bawan shi, da yazo yake tambayan ya kai Usman dan Affan, kai ne sahabin manzo Allah sallama, kai ka zauna da manzo Allah sallama, da Allah koyar da mu yanda manzo Allah sallama yake yi alola. Sai ce je ka diba mu ruwa. Yana ɗiba mishi ruwa bai ce mishi komai ba, kawai sai ya fara alola. Ya gama ya ce kun gani, ya ce kun gani, ya ce kun gani, ya ce manzo Allah sallama ya koyar da ni irin wannan alolan. Kuma ya ce dukkan wanda ya alola irin wannan ya je yi sallah raka'a biyu bai tunanin zuciyan duniya a zuciyan shi ba, an gafarta mishi zunuban shi duk yawan shi. Sai zama an koyar da su a sauƙaƙe. Amma yadda nan da muka gama kitabul wudu, ai shi ma mun yi aikace ko? Halan ya su da ce sai an yi aikace, na ce to ya zan yi, shi ma haka nan na yi. To.
Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu ikon ayyuka aiki da abin da muke ji. Ina ganin sai mu tsaya nan. Allah madaukin sarki ya raya mu sati mai zuwa, sai mu je fasali ko in ce babi na gaba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.